Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za ku ji ainihin abubuwan da suke faruwa tsakanin waɗannan manya-manyan jarumai mata da kuke gani kamar haka, Nafisa Abdullahi da Aisha Najamu, wacce aka fi sani da Aisha Izzar So. Inda wasu abubuwa da yawa suna ta faruwa waɗanda ba kowa ne suka san wannan al'amari ba, inda a yanzu za mu bayyana muku ainihin dalilan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya zance raɗi-raɗi sun fara yawo kan cewa akwai wata kyakkyawa alaƙa ko kuma wani ɓoyayyen al'amari tsakanin Aisha Najamu da kuma wannan babbar jaruma mai suna Nafisa Abdullahi. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wato akwai wani salo ko kuma wani yanayi da ya fara nuna cewa wato Nafisa Abdullahi tana tarayya da wannan jaruma mai suna Aisha Najamu. Musamman ma wato ɓangaren abubuwan da suke gudanarwa da yanayin yadda take ɗaukar hoto da kuma yanayin yadda take wanka da kuma yanayin yadda take tafiya, har ma wato yanayin kalamai, inda suka nuna cewa wato ita kanta wannan jaruma kamar akwai wani ɓoyayyen al'amari tsakaninta da wannan jaruma Nafisa Abdullahi. A yanzu za mu zarfafa bincikenmu inda muka gano wato wasu ɓoyayyen al'amura, inda muka tattauna da waɗannan jarumai guda biyu, inda a yanzu za ku ji daga bakinsu kuma kalaman da suka fito daga bakinsu. Inda manema labarai suka tattauna da wannan babbar jaruma mai suna Nafisa Abdullahi. Inda manema labarai suka yi mata tambaya kamar haka: shin menene dalilin da ya sa take da wani ɓoyayyen al'amari ko kuma ake zarginta game da mu'amalarta da ita da Aisha Najamu? Sai dai Nafisa Abdullahi ta bayyana cewa ita fa wannan labari ne wanda a taƙaice za a iya cewa labarin ƙanzon kurege, inda ta kawo dalilai da hujjoji kamar haka. Inda ta ce a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, babu irin zancen da ba a dinga yi ba kan cewa wato jarumi Adam A. Zango ya mun ciki. Inda a wannan lokacin, idan ba ku manta ba, jarumi Adam A. Zango bai ma san zancen ba karankatakaf, haka zalika ni ma kaina ban san zancen ba karankatakaf, har sai da ma zancen wato ya yawo ya zagaye gari, wato duniya ta sani. Inda a wannan lokacin sai ni da jarumi Adam A. Zango muka zama wato tamkar saniyar ware, inda muka zama wato tamkar mujiya a cikin tsuntsaye, inda ba ko ina muke zuwa mu taka rawar gani ba. Wannan abu ya dinga damun mu, sai daga ƙarshe mutane suka fahimci cewa wato wannan zance ne na ƙanzon kurege kuma zance ne na ƙarya. Inda kuma ta ƙara furta cewa idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai hujjoji da dalilai su inda suka bayyana kan cewa wato muna faɗa da jaruma wato Hadiza Gabon, inda wasu da suka dinga cewa wato akwai faɗan da ya haɗa mu wanda har sai da muka yi fashe-fashen wato gilasan mota. Inda suka ƙara da bayyana cewa wato akwai bayan faye-fayen gilasan mota sai da muka ji wa kanmu wato raunuka, inda aka rasa wato waɗanda za su zo su raba mu. Inda shi ma wannan zancen ita kanta wato jaruma Hadiza Gabon bata san zancen ba, haka zalika ni ma ban san zancen ba. Sannan idan ba ku manta ba, akwai dai zancen da ya ƙara yawa, wato akwai abin da ya haɗa mu wato da jaruma wato Jamila Umar, wacce aka fi sani wato da jaruma wato Jamila na Gudu. Inda a wannan lokacin wasu da suke cewa wato gaba matsananciya ta shiga tsakaninmu, wato ɓangaren cewa ina nema wato in ƙwace mata kariyarta, wato ina nema in ƙwace mata ɗaukakarta. Inda wannan abun da yawa wasu suka dinga yaɗa cewa wato ba ma zama guri ɗaya, ba ma cin abinci tare, bugu da ƙari idan za ta yi aiki ni ma ba na zuwa gurin, haka zalika idan zan je gurin ita ma ba za ta zo gurin ba. Inda wasu da suka bayyana cewa gaba ce matsananciya a tsakaninmu. Inda wasu da suka nuna cewa wato ba ma ga maciji, in dai mun haɗu sai mun yi zage-zage ko baƙaƙen maganganu, wani lokacin ma har ta kai mu ga duka. Inda sai daga ƙarshe nan ma dai mutane da yawa suka fahimci cewa wannan zance ne na ƙanzon kurege, babu wanda isan da wannan zancen. Bayan hujjoji da ta ƙara kawowa, sannan ta ƙara cewa to menene isa za a dinga zancen cewa wato akwai wani ɓoyayyen al'amari wanda har yanzu mutane da yawa sun kasa furta wato abin da yake tsakaninmu ni da Aisha Najamu. Inda wannan jaruma ta ƙara da cewa ni tun da nake tsakanina da Aisha Najamu wato sai dai in ganta a foto, amma ido da ido ba mu taɓa haɗuwa da ita ba. Inda ta ce ban ma santa ba, domin a iya harkar fim na santa, inda ma sai foton ma sai dai idan wato ina kallon irin fina-finanmu na gida. Ta ƙara da cewa amma ido da ido ba ta taɓa ganina ba, idan kuwa ta taɓa ganina ban san inda ta ganni ba, ni kuwa gaskiya na tabbata ban taɓa ganin ta ba. Inda ta ƙara da cewa a taƙaice ni ko namba ta bani da ita, sai dai idan ita ce take da namba na. Sannan kuma ta ƙara da cewa tun da nake da ita wata alaƙa ta saƙo ko ta wani abu ba ta taɓa haɗa ni da ita ba, domin ko cikin wato friend ɗina na Facebook ko Instagram ko Twitter ba ni da tabbas ɗin cewa tana following ɗina, ni kuwa na tabbatar da cewa ba na following ɗinta. Hujjoji da dalilai sun tabbatar da cewa Nafisa Abdullahi babu wani abu tsakaninta da wato wannan jaruma mai suna Aisha Najamu.
Ku dai ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma abubuwan da za su dinga faruwa da wanda suke faruwa.